Shugabanni, musamman wanda aka tara jiya, ana so a miƙa musu takardun karfa-karfan da aka yi a gidan gwamnati. To ina so in jawo hankalinku da wani batu kawai guda ɗaya. Duk abin da za ka yi, ka yi da mai amana. Duk abin da za ka yi, ka yi da mai tsoron Allah. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi da mai kunya, wanda ya san cewa ba komi zai iya yi a bainin jama'a ba ba tare da ya ji kunya ba. Ina so ku sani, sati 3 da suka wuce, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya fito takara, mun tsinci gwamnan mu a Abuja ya rusuna yana neman a bashi mataimaki ya tafi nashi. Osinbajo ya karba, bai karba ba, walillahi alhamdu, ba mu sani ba. A sanin ku ne sau nawa aka kirawo Osinbajo a nan lokacin ubanmu shugaban ƙasa yana kwance can a Ingila yana neman rai ga hannun Allah. To an waye gari a yau ba ciwon shugaban ƙasa ya dame su ba, illa ya rayuwarsu za ta kasance ta ci gaba da tafiya. Wannan abin juyayi ne kuma abin tunani ne ga dukkan, ba ma ciyamomi na local government 23 ba, ga duk wani mai hankali wanda yake cikin APC a jihar Kaduna. Ko kwana 10 ba a yi ba, Tinubu ya zo a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa. Tinubu, Asiwaju Jagaba. An kira wasu a nan cikin taro, shi kan shi gwamna ya tashi ya ce, "Delegate, kun yadda mu zaɓe shi? Don ba na yin abu sai da delegate." Kuma an sa duk delegate sun yi ihu sun ce mun amince. Duk duniya sun ga wannan abu. Kun ga na biyu kenan, can an yi wa Osinbajo, nan kuma gashi ana yi wa Tinubu. Bai wuce kwana 3 ba ko 4, Amaechi ya zo jihar Kaduna. Amaechi ya zo jihar Kaduna. Amaechi ya zo jihar Kaduna. Da Allah ya tawanye da Amaechi. Shi ma an tashi an ce, "Delegate, kun zaɓe shi, kun yi amanna?" Saboda Allah, mutum ɗaya harshe uku. Mutum ɗaya harshe uku. Sannan ya kira maka Allah, ya kira maka adalci, ya ce zai tursasa ka ka yi. To ku sani, mutum ɗaya kai kaɗai za a kai ka kabarinka. In kun ga dama ku yi domin Allah. In kun ga dama wannan kujera da aka ce a'a, rubuta ku aka yi, ba zaɓen ku aka yi ba, to ku yadda ba Allah ne ya zaɓe ku ba, shi ya zaɓe ku. Shaura ku yi son rai ku da Allah. Mu mun ji mun gaje za mu yi ne domin Allah. Mu mun ce ba mu da wani ƙarfi sai na Allah. Kuma mun yi amanna irin nasarorin da ake gani ko ina a wannan jiha na jihar Kaduna. Irin karɓuwa da fatan alheri, addu'o'in da ake mana a masallatai ko ina, addu'o'in da ake mana a coci-coci ko ina a jihar Kaduna. To ai ya ishe mu san cewa akwai hannun Allah a wannan tafiya. Muna ma Allah godiya, kuma za mu ci gaba da godiya ga Ubangiji. Kuma Allah, mun roƙe ka, idan ka tabbatar mana da wannan mulki, to mun roƙe ka, ya Rahmanu ya Rahimu, kar ka bar mu da iyawanmu. Allah kai mana jagoranci. Allah ka zama ƙarfinmu, ka zama saninmu, ka zama jinmu. Ubangiji ka sa mu zama mu ne salsalan kawo kwanciyar hankali, walwala da inganci na rayuwa a jihar Kaduna. Mun yi amanna muna tare da nasara. Mun yi amanna Allah ya amshi duka wannan salloli da ake da addu'o'i da ake a masallatai. Sannan kuma mun yi amanna duka wannan roƙon Allah da ake a coci-coci na jihar Kaduna Allah ya amsa. Saboda haka mu da shauran dukkan al'umma, to mu sani cewa Allah nan shine gatanmu, kuma Allah bai ce ka tozarta wani ba, Allah bai ce ka wulaƙanta wani ba. Wannan jawabi na yi domin nima a bainin taron jama'a an kira wasu Sani Shaban an aiko min da sako, to nima ga sako nan na mayar. Wanda ba su sani ba to su san shi. Ina ganin gabaki ɗaya kaf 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 a gidan gwamnati, idan akwai wanda ya yi rabin shekarun Sani Shaban a siyasa, su turo mishi ya zo. Bayi na bayi ne na Ubangiji. Allah ya ji kan Tankon Mama ubanmu na Zaria. Allah ya ji kan Nuhu Babajo. Ubangiji ya ji kan Yaro Makama wanda yake tare da mu yanzu kuma dattijo tare da mu. Allah ya ji kan hakimin Yakawada, Abdullahi Yakawada. Ina mutanen Soba? To Allah ya gafarta wa Mai Gana. Kowa ya san Stephen Shekari, may his soul rest in peace. Kuma kowa ya san waye Yakowa, may his soul rest in peace. Sannan uwa uba, kowa ya san Joel Kwasan Gewa, may his soul rest in peace. Mutanen nan da muka kira tare da uba ubana tsohon Abdullahi, Allah ya gafarta masa. Wazirin jama'a Aliyu Muhammad, Allah ya kai rahama a gare shi. Yaya zan zama ɗalibi ga ɗa ga wa'annan? Ina tafiya da albarkarsu, sannan ka ce za ka nuna min yatsa, baka isa ba wallahi.